ارتفاع مفاجئ في كثافة الحجاج المتجهين إلى الجمرات عبر شارع رقم 204 عند تقاطعه مع الشارع رقم 223 بمنى، مما نتج عنه تزاحم وتدافع بين الحجاج وسقوط أعداد كبيرة منهم في الموقع، حيث بادر رجال الأمن وهيئة الهلال الأحمر السعودي على الفور في السيطرة على الموقف لمنع حركة المشاة باتجاه موقع التزاحم والتدافع وتنفيذ إجراءات إسعاف الحجاج وإنقاذ.
Da misalin ƙarfe 9 ne na safiyar yau, lokacin da alhazai za su tafiya wurin jifa farko sun fito daga Muzdalifa. Lokacin ne kuma su wasu sun fito daga can wurin jifa sai aka gani. Inda aka gani mutane sun yawa, akwai 'yan Nijar, 'yan Najeriya, 'yan Kamaru, 'yan Chad, 'yan Senegal da mutanen Turkey da 'yan Indonesia. Wurin ya ɗinke ne, babu mafita, babu iskan shara. Daga nan wasu suka fara zubewa ana tattaka su, kafin daga bisani a yi ta ture wajen ture-ture nan ne duka aka dinga mutane kasa aka tattake su suka yi ta mutuwa. Sai kalmar shahada take ji, sai koke koke take ji, saboda wurin har da ƙananan yara da jarirai koke koke ne ake kai, ka ji manya suna kuka suna kuwa sun haɗu kasa ba mai iya ceton su, suna neman ceto amma ba mai ceto wurin. Kowa ta kai ke ya shafi abokan tafiya ta, tunda akwai wata ƙanwar babana wadda mun je mun yi ta yawon neman ta ba mu gano ta ba, sai da aka zo yanzu suna abokan tafiya na ce ita ta gano ga wata. Sannan kuma akwai yan majalisa Amina kuma da muke tafiya tare da ita, kuma har yanzu lokacin da muke wannan magana ba mu da labarin ta, ba mu gano ta ba tare da mahaifiyarta.